من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله, yau Allah ya kawo mu Asabar 5 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 17 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tafsiri, ga hijabai guda 22 wanda Dr. Hanafi Musa Turakin Moriki ya bayar don a ba masu musulunta. Allah ya saka mishi da alheri, ya gafarta mishi. To har yanzu dai muna Suratu Hud.
Wani bawan Allah ya ba da miliyan 1 na buga littafi.
To sannan kuma ga wani bawan Allah ya ba da miliyan 1 wanda za a buga Al'akhdari wanda aka tarjama da harshen Fulatanci. Allah ya saka mishi da alheri. To har yanzu muna Suratu Hud, aya ta 40. Suratu Hud, kamar yadda muka sani, tana koyar da tauhidi kuma tana koyar da gaskiyar wato risala manzanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa wannan littafin da ya zo da shi ba kirkiro shi ba, ba a kaka shi ba, wato Allah ne musu wahayi. To yau Allah ki mana bayani, ya ce hatta a wacce aya an muna bayani yadda Allah ya nuna wa kafirai cewa da sannu dai abin nan da suke kira cewa a musu na azaba, Allah zai saukar da wannan azaba wanda ke kuma in ta sauka mai dawama ce, muqima.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To wani yare kake ji?
Kana jin Hausa?
Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To ka ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaidar Muhammad manzon shi ne. To shikenan, wato ka ba da shaidan ba abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma Muhammad manzon shi ne. Wannan ya mai da kai musulmi. Me sunanka?
Sunana da Joshua.
Yusha'u. To wani suna kake so yanzu?
Sunana na canja Ahmad.
Ka canja zuwa Ahmad. To Allah ya tabbatar da ka kan gaskiya. Yanzu za ka je kai wanka, kuma za a nuna maka yadda za ka yi ibada.
Mana littattafan.
Ina kayan da ake ba su?
Ga kayan.
Ga taimako yan uwanka musulmi suka baka, abun sallah da tufa. Sannan za ka yi wanka, za a nuna maka yadda ake sallah da kuma yadda ake azumi da sauran ayyukan ibada na musulunci. To Allah yake cewa hatta gayatul suna, wato aka ce aka umurci Nuh da ya sassaka jirgin ruwa har sai duk lokacin idza jaa amruna, kai ta sassakawa har sai lokacin da al'amarin mu zai zo bi hilakin da zai Allah zai halaka su. Da yake yawancin labarun Isra'iliyat ne, ko da malaman mu masu tafsiri suke ɗauka da yawa, domin Annabi ya ce haddithu an bani Isra'il wala haraj. In dai in hadisi ya zo da maganar su ba laifi ai, amma maganar da su inda aka ce kada mutum ya ƙaryata kuma kada ya yarda sai in ya zo da abin da yake ba mu san gaskiyar shi ba. In bani Isra'il suka faɗi abu muka ga ya dace da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba komai mu ɗauka. In kuma ya saba musu, nan ya yanke kaka ɗauka. Amma in addini mai shiru, to kada ka gaskata kuma kada ka karyata. Kaka karyata ya zama da gaske, kada ka gaskata kuma ya zama ƙarya ne. To abinda aka ce hatta idza jaa amruna, kai ta sassaka jirgin ruwa, kai ta yi har sai al'amarin mu ya zo. Wato zaka ga wata alama da a ce za ku sauri ku shiga. Yanda ya zo a nasu tarihin, ya yi shekara 100 yana gina wannan jirgin ruwa.
Shekara 100. Wanda kuma ya ga jirgin nan zai ga eh, lalle ya cancanta. Domin wa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan suka musulunta. To wayannan ‘yan kaɗan nan su yi jirgin ruwa mai irin wannan girma, ƙafa ƙadam zai kai 300. An ce kamar irin jirgin ruwan nan da Amerikawa suke sa jiragen sama kariya. Eh? Jirgin ruwa ne yana ke ɗauke da jiragen yaƙi, kariya ake kiran shi. To ya kai girman shi. Kun ga ko mutane kaɗan su gina shi, ai a hankali suke gina da wahayi, kuma Allah ya ce ku sa abin da ku sa na bi hilake. To hatta idza jaa amruna wa farat tanur lil khubbaz bil ma'i, wa qila farat tanur waqt tulu'i al fajr wa nur as-subh, wa ma'ana fara naba'a bi quwwatin min at-tanur, wa kana dhalika alamat lin nuh. To an ce sai ta yi wannan hatta, wato har zuwa gaya na me wa fara tanur. To me ake nufi wa fara tanur? Fara dai abu ya bubbugo, har sai ya bubbugo. Fara at-tanur, at-tanur kuma to da akwai murhu wanda ake cikin ƙasa, a fafe ƙasa a gyara ta, ana gurasa da soya abubuwa. To lokacin da kuka ga wannan murhun yin biredi nasu na lokacin, lokacin da kuka ga wuta ruwa na ɓuɓɓugowa daga gare shi, to lokacin halaka ya zo, ku yi sauri ku shiga. Wani suka ce a nur ɗin nan nuru saba, lokacin da hasken asuba zai zo shi ne ake nufi. Amma na farko shi ne mafi yawan masu tafsiri suka bi a bayanin shi. Shi yasa ma ya ce wa ma'ana fara naba'a, wato ɓuɓɓugowa, ruwa su ɓuɓɓugo bi kowacin da ƙarfi minar tannur, daga murhu. Wa kana zalika alamatun lin nuh, wannan ya zama alama ga Nuh cewa in ya ga irin wannan abun to ya sauri a shiga. Qul nahmil fiha fi safinati, sai aka yi mai wahayi aka ce to ku shiga, ka ɗauka a cikin wannan jirgin ruwa min kullin zaujaini, daga kowane sinfi, daga kowane nau'i ka ɗauki zaujaini, ai zakaran wa unfa, min kulli anwa'iha. Ka duba dabbobi, daga kowane nau'in dabba ka ɗauki miji da mata. Zakaran wa untha, wa huwa maf'ulun. Wa fi qissa anna Allah hashara li Nuh siba, wato Allah sai tattara mishi namun daji siba masu farauta, wa tuyur da wato tsuntsaye, wa ghairiha, faja'ala yadribu bi yadayhi bi kulli naw'in wa taqa'u yadahu al-yumna 'ala adh-dhakari wal yusra. Wato Allah ya tattara mishi wayannan dabbobi, sai in ya daki dabba hannun shi da dama ya fada kan namiji, hannun hagu akan mace. Fa yahmiluhuma fi safinati, sai nusu annabi Nuh ya ɗauke su zuwa cikin wannan jirgin ruwan nan. A yadda yake a Bible, jirgin ruwan nan an ce an yi mishi ɗakuna ɗakuna, guraf, haka nan aka mai guraf, kuma bene uku, ɗaya, biyu, uku, an mishi ɗakuna. Kun ga kenan hankali ya nuna kenan. Kuma abinda aka gani a yanzu, abinda ya ƙara tabbatar da cewa Safinatu Nuh ce, shi wannan wanda aka gani yanzu an gane shi ma yana da ɗakuna. Bayan ɗakunan nan kuma yana da bene guda biyu a saman ɗaya. Kun ga guda uku kenan, daidai yadda zo cikin Bible. Gashi an same shi. Sai dai ƙarin da musulunci ya zo cewa Allah ya yi alkawari zai bar shi har ƙarshen zamani. To nan da Allah ya ce wa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka ɗauka daga dukkan dabbobi biyu biyu, namiji da mace. Shin dukkan dabbobin duniya ne? Ko ko dabbobin duniyan da suke wurin annabi Nuh? In duka dabbobin duniya duka duka, to nau'i sinfi sinfi sinfin yawan dabban duniya, ɗakunan ɗakunan ba za su kai haka ba.
Me yasa nake wayannan tambayoyi? Domin yadda Qur'ani ya zo da kissan, ya zo da kissa da ilimi, ba irin tatsuniyoyin da suka shiga cikin Bani Isra'il ba. Kissan na Bani Isra'il akwai tatsuniyoyi da yawa. To amma Qur'ani shi ya zo ne don ya fayyace mana, ya nuna mana gaskiyar abu. Shin dabbobin da aka sani ne wayanda suke ƙasan Iraq da mantika ta Nuh, ko duka dabbobin duniya? Lafazin Qur'anin wahmil fiha min kullin zawjayn bai nuna umum ba, bai ce min al-kull zawjayn ba, sai ce min kullin. Akwai adamul umum a cikin shi, akwai khusus. Lafazin bai nuna umum ba, dukkan dabbobi. Sannan kuma akwai dabbobin ruwa irin su kifaye da su sauran su ƙauna da sauran wayannan, wanda su ruwa dama bai kashe su, ruwa bai kashe su. Saboda haka ba ma'anan ɗaukar su, don ruwa bai kashe su. Kada su wannan ruwa bai kashe su, ba ma'anan ɗaukar su a ciki. Wannan duk me yasa ya kawo wannan? Domin jirgin ya iya ɗaukan dabban da muke gani a wannan wurin, ba duka dabban duniya ba. Domin yanzu wayansu suna cewa ambaliyan da aka yi na Nuh ɗin, shin ana so a sani duka duniya ce gaba ɗaya ta nutse sai kawai wurin Nuh, ko a'a mantika ɗin ne, wato wurin kama a ce yanzu ƙasar Najeriya gaba ɗaya ta nutse, amma in ka je Nijar ba ruwan, haka yake, koko duniya ce gaba ɗaya ta nutse? Shi ma malamai suna dubi. An duba lafzin Qur'ani, ba a ga yana nuna cewa duka duniyar ba ce. Za mu zo ayoyin, zan nuna muku kuma da ayan Qur'ani yake nuna zai yi ma ihtimal ne, kamar yadda suke gani ba ga alamun fayadan a ƙasan Janub Afirkiya ba, Janub America. Akwai wata ƙabila Maya wadda shekarunta har ya wuce na Nuh. Ba a ga alamun ko tarihinsu da abubuwan da suke rubutawa cewa an yi fayadan ba. To shin sai nuna kenan zai yiwu wannan ambaliyar ruwan da aka yi ta wurin Nuh da mutanen Nuh ne, zai yi. Allahu a'lam, Allah shi da mu. To ce wa ahlak ko ai zawjatika wa auladika, an ce ɗauka daga cikin kowane dabba har kuma da iyalin shi, wato matar shi da 'ya'yan shi, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai dai wanda yake magana ta riga ta gudana akan shi, ay minhum bil ihlak, wanda ya riga Allah yanke ba zai imani ba, huwa zawjatuhu wa waladuhu, wato matar shi da ɗan shi Kan'an, ɗan shi Kan'an, bi khilaf Sam wa Ham wa Yafith, fa hamalahum wa zawjatuhum thalath. Shi ƴaƴan Nuh guda huɗu, ɗaya Kan'an shi baya cikin wanda suka yi imani, saboda haka bai cikin wanda suka shiga wannan jirgi tare da matar shi ɗaya. An ce matar shi guda biyu, amma ɗaya ta ki shiga. Sai dai 'ya'yan shi guda uku, Sam wa Ham wa Yafith. Sam ɗin nan daga shi ne sulala na Yahudawa da Larabawa, Samiya, shi sake kiransu jinsin Sami. Wa Ham su ne mutanen Afirka baƙaƙe, Habasha, da kuma Yafith su ne Turawa, fararen Turawa, mutane jajaye da Romawa. Fahamalahum wa zawjatuhum thalath, kowane aka ɗauka da matar shi guda uku. To tunda aka ce ɗauka ka wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil, bayan an ce ɗauka dabbobi kuma aka ce ɗauki da iyalin shi, sai dai wanda yake Allah ya riga rubuta ba za su imani ba. Wa man amana, kuma ya ɗauka daga wanda ya imani daga cikin mutanen shi. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, amma kaɗan ne daga cikin mutane suka imani da shi. Saboda haka jirgin wannan muna da dabbobi, muna da Nuh da iyalin shi, sannan kuma muna da Nuh da qaum mutanen shi wanda suka bi shi. Qila sittatu rijal wa nisa'uhum, ana cewa mata, wato maza shida ko da matansu ko wa qila jami'i man kana fi samina fi sinat mu'minuna nisfuhum.
Rijalun wa nisfuhum nisa. Ana cewa wayanda suke cikin wannan jirgin ruwa safinat Nuh, rabin su wato mazaje, rabin su mata. Sun wayannan da suka imani da su, su nawa ne? Qila sittatu rijal wa nisa'uhum, maza shida da mata shida. Domin Allah ya ce musu wa qalu irkabu.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
To wa qala Nuh, da Allah ya umarce shi cewa ya shigar da su, sai Nuh ya ce irkabu fiha bismillahi mujraiha wa marsaha. Majraiha wa mursaha. Ya ce ma mutanen shi da iyalin shi bismillah, ku shiga da sunan Allah. Irkabu fiha, ku shiga wannan jirgi da sunan Allah. Majraiha nan ne ake imala a qira'atu Hafs, banda nan wurin ba inda ake imala a cikin ta kamar yadda ake qira'atul Warsh. Wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim, yani bi dammi mim wa qari'a bi fathihima masdarani ay majrihima wa sirihima. Inna rabbi laghafurur rahim haythu lam yuhliku lam yuhlikuna. Wato ku shiga da sunan Allah, majriha yanda take tafiya, wa mursaha da yanda kuma za a kafa ta ta tsaya. Inna rabbi laghafurur rahim, lalle Ubangiji na kasance mai yawan gafara, mai yawan jinkai. Nan sun shiga da bismillah kuma sun yi tawakkali akan Allah cewa tafiyar ta da tsayar da ita duka sun tsaya sun dogara kan Ubangiji, domin jirgin ruwa ne ba abin da ake tuka shi sai inda Allah ya da shi. Shi yasa in mutum zai shiga abu wanda yake ba shi yake tuka shi ba, sai ya ce bismillahi majriha wa mursaha. Amma in shi yake tuka shi sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna lahu lamunqalibun wa inna ila rabbina lamunqalibun. To saboda haka sai Allah wa hiya tajri bihim ko?
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
To wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, sai wannan jirgin ruwan nan gashi tana tafiya da su cikin wato amwaj, cikin taguwar ruwa mai girma kamar duwatsu, kaljibal kamar manyan duwatsu, fil irtifa wurin tsawon su, wal azm da girman su. Za ga taguwar ruwa ta taso babba manya tana tunkuɗa wannan jirgin kamar dai zai nutse. Wana da Nuhu ibnahu, sai Nuhu ya kira ɗan shi wannan Kan'an, wa kana fi ma'zilin, ashe ya je ya tsabbace kanshi an safina, ya je ya tsabbace kanshi ya ƙi shiga wannan jirgi. Ya bunayya irkab ma'ana, ya ɗan ɗana ka zo ka hau tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kaka kasance tare da kafirai. Tunda Allah ya ce ya ɗauka daga dabbobi da kuma daga cikin iyalin shi, kuma na cikin iyalin shi, zo ka shiga, zo ka hau tare da mu. To amma yaron kafiri yana cin kafiri. Qal, da yaron ya ce?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
To shi yaro ya ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni yamna'uni min al-ma. Sai ga uban a'a ba komai, a'a zan je wurin wannan ga katon dutsen nan, dutsen nan zai kare ni, yamna'uni zai kange ni min al-ma daga ruwan nan da ke tasowa. Wato sama ne ke ana ruwan sama mai tsanani, ƙasa kuma tana ɓuɓɓugo ruwa, sama da ƙasa ruwa na taruwa yana tashi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadith da aka rawaito aka ce da Allah na jin tausayin wayannan mutanen qaumu Nuh, da ummu sabi, da wata mata tare da wani jaririnta, da su ne Allah zai tsira, amma ita ma sai da ta nutse. Domin tana riƙe da jariri, tana son shi so mai tsanani, ruwa na taruwa, sai ta je ta hau dutse, rabin dutse ko sulusun shi, ruwa ya zo iskin su, ta ƙara sama har ta kai can sama. Ruwan da yana ta ƙaruwa har ya zo ya lulluɓe da ita da duwatsun gaba ɗaya. Ummu sabi. Wato Allah bai ji tausayin wayannan mutane ba. To wannan shi yaro ne, amma har da shi Allah ya halaka. Domin zai yi Allah ya san irin wannan nau'i na bashariya Allah baya buƙatar shi. Kamar da Annabi Musa, annabi Nuh ya ce wala yalidu illa fajiran kaffara. Da Allah ya ba su ba abin da za su haifa sai kafirai. Saboda haka ba jinsin ba na ƙwarai ba ne. Sai shi min alma qala, sai Nuh ya ce mishi la asima al-yawma min amri Allah, ai yau ɗin nan babu wani abun da zai kare ka daga al'amarin Allah, azabahu azabar shi, illa man rahima, lakin sai da wanda Allah ya mai rahma. Fa huwa al-ma'sum, qala Allah ta'ala. Wato wanda Allah ya mai rahama shine wanda ya shiga wannan jirgin ruwa, wanda ya imani. Wa hala bainahum al-mawj, sai wata taguwar ruwa tsakanin uba da ɗa suna muhawara, uba na so ya tsirar da shi ya shigo jirgin ruwa, shi kuma yana ganin a'a ga dutse shan ya asimuhu min al-ma, ga dutse da zai tsare shi daga ruwa, yana ganin ruwan nan ba zai kai dutse ba, don domin an fara ruwa irin wannan hawan dutse suke yi. Sai Allah ya zo da wata taguwar ruwa ta shiga tsakanin su, fa kana min al-mughraqin, sai ɗan Nuh ya zama daga cikin wanda suka nutse. Saboda haka Nuh da kanshi ya ga ɗan shi kafiri ya nutse cikin ruwa, Allah ya halaka shi. Wa qila ya ard.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
To Allah ya ce wa qila ya ard, ya ke ƙasa, ibla'i ma'aki, ki haɗiye ruwanki, allazi da ba'a minki, ruwan nan da ya ɓuɓɓugo daga gare ki, wato ki shanye shi. Fa sharabatu, sai ƙasa ta shanye, duna ma nazala minas sama, banda ruwan da ya sauko daga sama, fasara anharan wa bihar, shi ruwan da ya so daga sama sai ya zama koguna da kuma teku. Wa ya sama'u, ya ke kuma sama, aqli'i ay amsiki anil matar, fa amsakat. Ita kuma aka ce mata ki riƙe ruwanki, sai ta riƙe ruwa ya basakowa. Wa ghida ay naqasal ma, sai ruwa ya rage. Wa qudiya al-amr, sai Allah ya hukunta al'amari. Thumma amara halaka qaumin Nuh, thumma amara halaka qaumin, sannan Allah ya umarni da halaka mutanen Nuh. Saboda haka wayannan mutanen babu wanda ya tsira sai Nuh, ƴaƴan shi guda uku da matansu, shi ma da matar shi, sai kuma mutane shida da ake cewa sun yi imani da shi da matansu, sai kuma dabbobin da suka iya ɗauka a cikin wannan. Sai Allah ya ce wa wastawat, yani waqafat safinatul ajudi. Ita kuma wannan jirgin lokacin da ruwa ya ƙasa, to kun san jirgi na can sama kan ruwa, ruwan nan kuma ya rufe dukkan duwatsun da ke wurin, domin duk wani dutse yana ƙasar ruwan nan, duk abin da ke saman dutsen nan shi ma ya nutse. Shikenan ruwa na ragewa, Allah ya tsayar da ruwan sama, ita kuma ƙasa ta fara shanye ruwan. Saboda haka sai wannan safina sai istaqarra istawat, sai ta daidaita akan wani dutse da ake kira Aljudi. Wannan Judi jabalin Qarnul Musa, wani dutse ne wanda ke kusa da ƙasan Iraq, a arewan Iraq. Wa qila bu'dan halakan liqaumin zalimin al-kafirin. Allah dai sai aka ce to nisa ai tar halaka ga wanda mutane wanda suke azzalumai, Allah ya halaka su, sai tsirar da wayannan yan kaɗan. Wana da Nuhun.
ونادى نوح ربه فقال
Wana da Nuhu rabbahu. To lokacin da suke wannan muhawara da ya ga ɗan shi bai so ya shiga ruwa, bai so ya shigo safina, jirgin ruwa, sai Nuh ya kira ubangijin shi, wato ya ce faqala rabbi inna ibni, ya Ubangiji na, wannan ɗana wanda ake wato shine Kan'an, min ahli, yana daga cikin dangina, yana daga cikin iyalina. Wa qad wa'adtani bi najatihim, alhali kuma kamun alkawalin cewa zaka tsirar da ni da iyalina. Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alkawalinka gaskiya ne, alladhi la khulfa fihi, wanda yake ba sabawa cikin shi. Wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi iya hukunci a cikin masu hukunci. A'lamahum wa a'dalahum, kafi kowa sanin ilimin hukunci kuma kafi kowa adalci. Wato nan yana roƙon Allah ya tsirar da ɗan shi, cewa ɗan nan fa min ahali, yana daga cikin wato dangina, da cikin iyalina. Qala.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To sai Allah ya ce mishi, qala ta'ala ya Nuh innahu laysa min ahlik, wannan yaron nan ba daga cikin iyalinka yake ba, annajina masu tsira, aw min ahli dinika, ko kuma su iyalinka na addini. Innahu ay amalu, innahu amalu ibnika, aikin wato ɗanka, amalun ghayra salih, aiki ne wanda yake ba ingantacce salihin aiki ba. Wa innahu kafirun wala najata lil kafirin, domin shi kafiri ne ko duk kuma kafiri ba wanda zai samu tsira daga cikin wannan. Wa qira'a bi kasr al mim, wato amali to mim amal fi'il wa nusiba ghair, wato innahu amal ghayr salihin, فالضمير لابنه. ولا تسألنا بالتخفيف وقرئ تسألن ما ليس لك به علم, kaka tambayi abin da baka da ilimi gare shi, min inja ibnika, ka ce ka roƙo in tsirar da ɗanka, kana tambaya na abin da baka da ilimi a cikin shi. Inni a'izuka, kuma ni ina maka wa'azi, an takuna min jahili, ina maka wa'azi kada ka zama daga jahilai, bi su'alika ma lam ta'lam, ka tambayi abin da baka sani ba. Wato wannan kenan baya halatta in mutum da ya fahimci cewa wato Allah ya hukunta abu, ya nemi kuma Allah ya warware wannan hukunci. Mutum bai iya tambayar Allah abin da yake bai da ilimi gare shi. Duk abin da zaka tambaya ka tabbata kana da ilimi gare shi. Shine qala Nuh ya ce
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
To da ya ji wannan magana daga Allah, qal shi Nuh sai ya ce rabbi ni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsari da kai, min an as'alaka ma laysa li bihi ilm, da in tambaye ka abin da ban da wani ilimi gare shi, wa illa taghfir li, kuma ya Allah in baka gafarta mun ba, ma farrata minni, wato abin da na yi wato na wuce haddi a cikin shi daga wurina, wa tarhamni, kuma kamar rahama akwai min al-khasirin, daga kasance daga masu asara. Nan ya nemi tuba cewa ya tambayi Allah abin da yake ba haƙƙin shi ya tambaya ba, kuma Allah ya nuna mishi zai halaka duka kafirai, kuma an umarci shi Nuh ya saka dabbobi, amma mutane wanda imani ya shiga da kanshi, ba wai kama mutane zai shiga ba. Ga jirgi buɗe, ɗan shi ya ƙi shiga, kuma ya kira shi ya shiga ciki, ya ce ba zai shiga ba, zai koma wurin dutse zai tsare shi daga ruwa, wanda ya nuna kenan kafiri ne. Ashe bai kamata ya nemi, bai kamata a tunani haka dai na ɗan adam ya nemi Allah ya tsira da ɗan shi ba. To shi sa mala ya kawo wannan bayani don ya gusar da wannan shubha.
Me ma ce kana su'alu Nuh an ta'wilin, tambayan nan da yi cewa wannan ɗan shi ne yana nema tsirar da shi, ta'wili ne same shi, ko ta'wilin wa'adin wa'adahu Allah bi an yunajjihi wa ahlihi, domin Allah ya mai alkawalin zai tsirar da shi da iyalin shi. Fa akhadha bi zahirin lafz, sai Nuh ya ɗauki a zahirin lafazin cewa Allah zai tsirar da shi da ahlihi. Wattaba at-ta'wil, saboda kai bi wannan ta'wili bi muqtada hadha zahir, abin da ke wannan zahiri yake wato buƙatar nuna cewa duka iyalin shi za su tsira. Walam ya'lam ma ghaba anhu, amma shi bai san abin da yake baya gani ba. Fa qaddama ala hadha su'al li hadha sabab, saboda ka fa qaddama, sai ya gabatar da kanshi akan wannan tambaya domin wannan sababi, shi ya ɗauka duk Allah zai tsirar da shi da iyalin shi. Wa li hadha sabab mu'atabatu Allah azza wa jalla ala su'alihi, domin haka ne sai Allah ya zarge shi akan wannan tambayar da shi ma laysa wa'adihi, domin ba alkawalin Allah ba ne bi najatihi li kufrihi, domin Allah bai alkawalin cewa zai tsirar da wanda yake kafiri ba ne, wa amalihi alladhi huwa ghayr salih, da aikin da yake kuma wanda yake ba aiki ne ingantacce ba, aikin salihai. Wa qad a'lamahu Allahu annahu mughriquhu, kuma Allah ya nuna mishi cewa Allah zai nutsar da shi cikin ruwa, ma alladhina zalamu, da wanda suke sun zalunta. Wa yanhahu an mukhatabatihi, kuma haka nan Allah ya hana shi da ya mai magana game da wayanda suka zalunci kansu fihim. To fa ashfaqa Nuhun min iqdamihi ala su'ali rabbih, saboda haka shi Nuh wato ya samu damuwa ƙwarai domin kutsawa da yi na tambayan wato ubangijin shi fi ma lam yu'zan lahu, abin da Allah bai bashi izini yayi ba fihi, fa khafa Nuh ala zalika al-halak. Saboda haka Nuh ya ji tsoron cewa fa Allah zai halaka shi domin ko ya tambaye shi abin da bai da ilimi gare shi. Falaja ila rabbihi, saboda haka sai ya dawo zuwa ga ubangijin shi azza wa jal, wa khasha'a lahu, ya kankan da kanshi zuwa gare shi, wa da'ahu, ya mai addu'a, wa sa'alahu al-maghfira, kuma ya roki Allah ya gafarta mishi, wa rahma, kuma ya mishi rahma. Lanna hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, abubuwa na aiki na kware wanda ke na abrar, to wani lokaci sayyi'atul muqarrabin nan kusa da Allah su wannan kamar ma laifi ne. Walaysa fil ayat, babu a cikin aya ma yaqtadi sudur dhanb, ba abin da ya nuna cewa Nuh fa a cikin wayannan ayoyin ya aikata wani zunubi wa ma'asiyatin ko wani sako min Nuhin alaihi salam, siwa ta'awilihi wa iqdamihi ala su'al, banda cewa yayi ta'awili kuma gashi ya gabatar da kanshi akan tambayan ma lam yu'zan lahu fihi. Eh, wa iqdamihi shine ya kaddamar da kanshi ala su'al ma lam yu'zan lahu fihi, yayi tambayan abin da yake ba a bashi izini a cikin shi ba. Wa hadha laysa bi dhanbin wala ma'siya, to ai wannan ba zunubi ba ne kuma ba saba ma Allah ba ne, wallahu a'lam. Wato kullum malam yana bin irin duk wani abu da aka gani da annabawa ana ganin kamar ya kauce, sai ya tsarkake annabawa daga irin wannan wahami da zai samu mutum. Da a ce annabi ya yi laifi, to gara a mishi ta'awili, a mishi ta'awilin cewa ba laifi ya yi ba amma rashin sani ne ko ta'awili ne. Amma ko Allah ya ce mishi wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Tun da farko Allah ya ce kada ka mun magana ga waɗanda suka zalunci kansu, wato kafirai, innahum mughraqun, lalle zan kashe su, kada ka mun magana tun farko. Amma tausayin uba da ɗa, ga ƙofar jirgi buɗe.
Kuma ya san halin ɗan shi.
Eh?
Kuma ya san halin ɗan shi.
A'a, to ko bai san halin ɗan shi ba, ai a lokacin ya bayyana. Kowa na shiga mumuni, amma shi yake shiga. Sa'awi ila aljabal yasimuni min al-ma'i. Tun daga wannan magana ya san wannan yaron ya nutse kenan. Amma duk da haka Sai da ya roki Allah cewa wannan ɗana ne, yana neman Allah tsira da shi. Saboda haka Allah ta, eh?
Ya yi amfani da zahiri, bai san abin da ya afku a gare shi.
Ban ji ba.
Shi
Eh.
an ce ya yi amfani da zahiri, bai yi amfani da abin da ya zama gama a gare shi.
Shi ya tambayi abin da bai kamata ya tambaya ba. Tunda ya ga yaro ɗan shi ya ƙi shiga. Bai shakkan ɗan shi ne, bai shakkan kuma bai son shiga jirgin. Kuma bai shakkan cewa ga ruwa yana so ya nutse shi, amma sai na neman Allah kuma ya tsirar da shi, domin yana daga cikin iyalin shi. Shi ne ce.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To, ka ce, kana jin Hausa? Ka ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka yi ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida Muhammad manzon shi. Ka ba da wannan shaida? Ta yi. Me sunanka?
Abdullahi.
Sunanka Abdullahi. Tun dama Abdullahi kake koko?
Dama iyayena su musulmi ne.
Iyayenka musulmi ne. To yaushe ka zama ba musulmi ba?
Ni na saboda ban zauna North ba ne, shi yasa ni ɗan East ne.
Kaina?
Bai zauna a North ba.
Oh, uwayenka musulmai ne. Suka sama suna Abdullah. Ko? To ai kana na musulminka.
Bai zauna.
Ba ka sallah, ba ka azumi, ba ka komai.
Bai zauna a arewa ba, sai ya zauna a
Ban zauna a arewa ba. So, last year na zo arewa, dama na yi alkawari dama duk lokacin na zo arewa sai na koma musulmi.
To da kake can baka musulunci? Me, wani addini kake yi?
Dama ba na zuwa ko ina ma.
To ai kana na musulminka. Baka zuwa coci, baka komai, baka sallah. Baka imani ba. A, akwai bambanci. Amma ya fi maka yanzu ka musuluntan, shi kenan Allah ya saukar maka da sallah da azumi da komai.
Yawwa.
Ya fi maka sauƙi.
Yawwa. Yawwa. Bismillah. Abdullahi.
To Allah ya taimaka maka. Sai ka je ka yi wanka.
Bismillah.
Abdullah. To, kana li Nuhin zawjatani. Yana da mata guda biyu, wa arba'a banin. Yana da maza guda huɗu. Fa halakat zawjatun wahida. Ɗaya daga cikin matan Nuh ta halaka. Wa ibnun wahid, ay Kan'an. Ɗaya daga cikin 'ya'yan shi Kan'an shi ma ya halaka, ma alhalikina, tare da wanda suka halaka. Wa naja ma'a Nuhin al-baqun. Sauran yaran shi suka samu tsira, wa zawjatihim thalath, da matansu guda uku. Fa majmu'u man naja fi safinati thamaniyatu anfar ma'a Nuhin alayhi salam. Saboda haka duk wanda suka tsira, wato mutum takwas tare da Nuh. Mutum takwas tare da Nuh. To, shi ma dai yana ɗauka, duk na gaya muku Isra'iliya take ɗaukowa. Ba wai tabbas ba ne aya ko hadisi. Ana duba tarihin Bani Isra'il da abubuwan da tabi'ai suke ruwaitowa min kutubul Isra'iliyat. Amma abin da Qur'ani ya nuna muna, ga Nuh ya tsira ko? Ga 'ya'yan shi guda uku da matansu. Mutum nawa kenan?
Shida.
Shida, bakwai ko? Sannan ga waɗanda suka yi imani na mutanen shi, wanda aka ce ba su imani wa ma'amana ma'ahu illa qalil, aka ce guda nawa? Guda shida ko? 13 kenan yanzu. 13 wanda suka tsira. Shin waɗannan 13 nan su iyakansu duka bashariya daga gare su yake amla? Ko ko akwai wasu mutane nan kawai Allah na maganan ihlaki Nuh wa qaumi Nuh. Kamar an halaka Ad, an halaka Thamud, an halaka sauran mutane. Ai ba duniya aka halaka ba, mutane aka halaka. Shin haka Nuh ko ba Nuh ba ne? To shine mahallin ba'ath. Qila ya Nuhu.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم
Da jirgi ya tsaya, sun mastawal ala juri ko qila ya Nuh ihbit bi salam, ya Nuh ka sauka, anzil fil safina, ka sauka bi salamin da aminci, bi salamatin wa bi tahiyatin da kuma gaisuwa, minna daga gare mu, wa barakatin da kuma alheri masu yawa daga gare mu, alaika wa ala umamin mimman ma'ak, akan ka da kuma akan al'ummomin da ke tare da kai, al'ummomin da ke tare da kai, wanda ya nuna kenan akwai wasu mutane tare da Annabi Nuh a cikin wannan jiragen nan. Fi safinati ai min auladihim wa dhurriyyatihim wa humul mu'minun. Wa umamun bir raf'i mubtada mimman ma'aka wa khabaruhu, wa umamun sanumatti'uhum fi dunya, akwai su kuma al'umma wanda za mu jiyar da su daɗi a cikin duniya, thumma yamassuhum minna azabun alim, daga baya kuma wata azaba mai raɗaɗi za ta shafe su fil akhirah, ala lahira humul kuffar. Ila huna intahat qissatu Nuh wa fiha ma yurshidu ila anna al anbiya. Wannan ne ƙarshen maganar Nuh, kuma ya nuna a cikin shi ishara ko shiryarwa cewa annal anbiya la yaftaruna ala Allahi kadiban, ba sa yi wa Allah, ba sa kirkiro ƙarya akan Allah. Wa yakhafuna ala anfusihim fi aqalli shay'in, kuma suna tsoron makansu a mafi ƙarancin abu mimma yuhimu annahu khata fi janibihim, abin da ke iya kawo zaton cewa wannan kuskure ne daga ɓangaren su. Wa yarji'una ila rabbihim, kuma sai su koma zuwa ga ubangijinsu azza wa jal, maɗaukaki mabuwayi, alladhi asamahum, wanda ke Allah ya kare su. Thumma Aqaba ala qissati Nuh fa qala. To yanzu bayan kissan Nuh, Allah ya zo da taqib, ya zo da wani bayani. Sauran Sam, Ham da Yafith. Shine yanzu wannan kun san Qur'anin nan kitabu ilm, littafin ilimi ne. A nan ayan nan an ce ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Ka sauko ka fito daga jirgin ruwan nan, kuma sallama da albarka alhairai a kanka da al'ummomin da suke tare da kai. Ko sai ka isti'nafi kuma sai Allah kuma ya ce wa umamun, da wa'yansu al'umma na daban za mu jiyar da su daɗi sannan kuma azabta su kaɗan. Wayannan al'umman nan na daban domin na kira ne. Wayancan ma wata al'umma da ke tare da kai a cikin jirgi, ashe akwai wata al'umma wadda ba ta tare da Nuhu a cikin jirgi, ko ba ku gane ba daga ce? Eh? To shine malaman ilimi yanzu ke bincike suke cewa wannan tufan ɗin mutanen eriyan Turkiya da Iraq ne, ba duniyar gaba ɗaya ba, domin sun ga alamun hadara na Maya a South America cewa wannan tufan bai zo musu ba. Ashe akwai su al'umma. To wannan ilimin ma ya ce gashi rubuce nassi cikin Kur'ani, wannan bayanin Kur'ani nan cewa daga Allah yake ba. Kun fahimta? To amma wani abun da zai dame shi zai ce a to ai mun saba cewa duniya ce ta nutse sai Nuhu da mutanen shi, ko? To wani ilimi ya zo ya nuna a'a duniya akwai wasu mutane. Sai shi kuma Qur'ani da muka zo muna karanta shi muna duba shi sai ce a wa umamun sanumatti'uhum, akwai wasu al'umma wanda ba tare da kai suke cikin jirgi ba, Allah ce za mu je da su daɗi sannan kuma mu azabta su, dan kafirai ne su ma.
Ai mana abin da ɗan fara abun nan aka ce wannan yana da farin wannan
Eh. Eh?
misali kamar shi Ham an ce yana nufin kamar Afirka ne.
Ham baƙaƙe, Yafis farare.
Ya Turawa, shi kuma Sam ko wancan na farko Larabawa.
Eh. Eh.
Sai kamar continent na yanzu da ake magana kamar kawai zuriyarsu ne. Baki baki ɗan wajen Ham ne.
To ka san maganan Ham, Sam da Yafis duk Isra'iliyat ne, musulmi ba su mana gan su ba.
Musulmai ba suna Isra'iliya ɗin ne. Sannan akwai tazawuj, mutane sun harhaɗu. Abinda da ilimi archaeology yake nunawa, akwai wayansu mutane sun yi shekaru masu yawa wanda aka same su kuma su ba ga tufan ya kashe su ba. Abinda archaeologists ya nuna. To mu kuma sai Qur'ani ya zo ya nuna muna Nuh da Allah ya sauko da shi daga jirgi, sai ya ce ya sauko tare da al'ummar da ke tare da shi. Sannan kuma akwai wata al'umma ta daban. In kun ce umamun fa a Hausa sai ka ce ta daban. Wata al'umma ta daban, Allah ya ce za mu jiyar da su daɗi, sannan su ma mu ɗanɗana musu azaba. Allahu alam.
Malam, ayar da maganar da Malam Abdullahi ya yi ɗazu, ya yi ɗan nuni a kanta amma na ga ya yi shiru.
Eh. Wa kenan?
Malam Abdullahi, wannan kalmar nan da Allah ya gaya ma Annabi yake cewa laisa min ahlika ɗin nan. Tadawuli take ta yanzu a cikin jama'a cewa ba.
Ba ɗan shi ba ne? Kan'an?
Laisa min ahlika suke amfani da ita.
A'a, inna hadha ibni, ɗan shi ne, amma Allah ya ce laysa min ahlika domin bai yi imani ba, kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Masu akwai hadith da ya ce za a yi fitina tahta qadamai rajulun min ahli baiti yadda'i annahu ibni wa laysa minni. Yace rajulun min ahli baiti, yana ikirarin shi ɗana ne, amma wa laysa minni, kuma ba daga gare ni yake ba. Domin me? Dan kasan kawan shi ne duka fitinan musulmai za a raba. Yana nan, hadisi yana nan cikin Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Kathir ya ce hadisun sahih, da Abdullah Ibn Umar. In ka haɗa zuriya da annabi amma baka yi aikin annabi ba, to kai ba ɗan annabin ba ne. Saboda haka kawai wani ya zo muku ya ce a'a ni min ahli bait, ku duba aikin shi. Aikin annabi yake yi? In bai aikin annabi to ba ruwanka, annabi ba ruwan shi. Haka annabi ya ce wa laysa minni. Ya ce rajulun min ahli baiti, amma ƙarshe ce laysa minni. Domin ƙarƙashin kafar shi za a raba al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda ya zo cikin hadisin. Allah shirya da mu.
Ga wannan kayan marayu.
Amin. To ga wani bawan Allah ya kawo kayan marayu, shinkafa, baiwar Allah, shinkafa buhu ɗaya, Indomie kwali biyu, spaghetti carton ɗaya, sannan mai lita 4, clean wato carton ɗaya.
Baiwa Allah. Allah ya saka da Amin.
Allah ya saka mata da alheri. A'a yanzu kashi duk mai so ya ga hoton jirgin nan ya shiga YouTube, zai ga yadda aka gane da mutumin America da ya gane shi, da labari da yadda suka gane cewa akwai kusoshi a ciki biso, duk akwai labari. Abinda kawai ba su yi ba, ba su ƙara abinda musulunci ya ce game da wannan jirgin ba. Allah shi da mu.
Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nasiha meɗen hande dow jeenuki. قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Nder Suratu Isra'i, ayare 32, Allah laamiɗo wi to on ɓaddu jeenuki. Jeenuki laatake laawol kallungol to ɓiɗɗo Adam. Wa qala, Allah laamiɗo ɗawti wiiki: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Nder Suratu Arafi, ayare 33, Allah laamiɗo harmini jeenuki cuuɗiɗum, ko a waɗa, a suuɗi, ko a waɗa nder njayri, ko a suuɗi ɗum fu Allah harmini ɗum. Wa qala, Allah laamiɗo ɗawti wi: ولا تقربوا الفاحشة ما ظهر منها وما بطن. Nder Suratul An'ami, ayare 151, Allah laamiɗo wi to on ɓatto jeenuki, to on ɓatto jeenuki nder njayri, to on ɓatto jeenuki nder suuɗaaki. Ko Ceniiɗo watta nufi ɗo, to on cuuɗo pukkodoɗon e goɓɓe rewɓe ɓe on mbiyanaaki sadaki dow maɓɓe, to kuma on ngaru nder ummaatoore on ngaɗa lenyol e yi'a on. Wa fi tafsiri Ɗabari an Ibnu Abbasin qala qawluhu wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma baɗana. Nder tafsiri Ɗabari, to Allah laamiɗo wi to on ɓatto alfasha cuuɗiɗum e gurtiɗum, qala, sey o wi kanu fil jahiliyati la yarawna bizzina ba'san fi sirri. Way to neɗɗo suuɗake jeeni wala aybe. Kamɓe eɓe ngi'a to neɗɗo jeeni nder suuɗaaki wala aybe. Wa yastaqbihunahu fil alaniya, sey ni ta wari nder ummaatoore a jeeni ɗon gonɗa aybe. Fa harrama Allahu zina fi sirri wal alaniya. Allah laamiɗo harmini jeenuki nder njayri, Allah laamiɗo harmini jeenuki nder suuɗaaki. Wa fi babi fadalu man taraka al fawahish, mbarjaari ndi Allah laamiɗo rokkata ɗalɗo jeenuki. An Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qal, Lilaaɗo wi sab'atun, adune joweeɗiɗo, yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilla. Allah laamiɗo no waɗay ɓe nder ɗowdi nyande darngal, nyande jaango, nyande wondi ɗowdi wala sey ɗowdi makko. Nyande ko hoore fatata, en dari nder naange duuɓi 40, en ɗon jooɗi nder naange, hoore e fata bano e yowi fayande nder hiite. To sey Allah laamiɗo fooɗoy ma, jo'in ma nder ɗowdi makko, ta ɗali jeenuki ngin kulol Ceniiɗo. Wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jimalin. Neɗɗo goɗɗo debbo, ɓiɗɗo mawɓe, laaɓɗo, o noddi on ila nafsiha, yaaki ɓandu makko, o wi ngara pukkoɗoɗa e makko, ko mi a rokkata. Qala, sey mbiɗa mo, inni akhafullah, min emi ɗon hula Ceniiɗo, emi ɗon hula Ceniiɗo, mi jeenata, emi ɗon hula Ceniiɗo. Hadisun muttafaqun alayhi. Ma huwa aqbahu zina? To nder jeenuki en kiye ɓuri halluki? Nder jeenuki en kiye ɓuri halluki? Ruwiya an Abdillahi radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallah. Abdullahi o wi ya Lilaaɗo, ayyu zambin azamu? Nder aybe ɗume ɓuri mangu? Qala, sey o wi an taj'ala lillahi niddan, kawta Ceniiɗo e goɗɗo, a rewa Ceniiɗo, a rewa goɗɗo. Wa huwa khalaqaka, on ɗon mo ndewata o tagaay ma, Ceniiɗo kan tagu ma, amma sey kocca Ceniiɗo a rewa mo, kuma a rewa goɗɗo mo Ceniiɗo halitti bano maaɗa. Qultu, sey o ɗawti wiiki, summa ayyu, nden nan sey ɗume? Qala, sey o wi an taqtula waladaka min ajali an yad'ama ma'aka, mbara ɓiɗɗo maaɗa way ngin to o mawna o nyamda nyamdu e maaɗa. A hula nyamnuki mo, ɓiɓɓe ɗiɗo tato ɓe ɗuuɗante, a waawata nyamnaɓe, mo danyɗa fu sey mbara mo. Summa ayyu, nden nan ɗume? Qala, o wi an tazniya khalilata jarika, pukkoɗoɗa njeenida e ɓiɗɗo bandirawo maaɗa mo jooɗiɗa raa suudu makko, raa suudu maaɗa, hego jonde maaɗa. Muttafaqun alayhi. An Abdullahi bin Umar qala aqbala alayna Rasulullah, manzo Allah laamiɗo wi'i, Lilaaɗo wi'i, Lilaaɗo jooɗake raaroyi en, o jooɗi o raaroyi en. Fa qala, sey o wi ya ma'asharal muhajirina, ya onon ɗalɓe Makka yaago Madina, khamsun iza btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Kuuje jowi kul hal Allah laamiɗo yowi on dow majje ko yowani on ɗe, to emi ɗon ɗaɓɓita Allah laamiɗo reena on to kewton ngel ɗon carel, ngel ɗon carel e carel kallungel. Ko moye hewti ngel ɗon carel halki, sey gooto ko ɗo nder ummaatoore. Hatta yu'linu biha illa fasha fihimu ɗa'un. Wala wonde ummaatoore waɗayɓe njeenu E wuro e ladde, jemma e nyalawma, sey to mayle ɗuuɗi nder maɓɓe. Wal awja'u, sey to weelo waydiniiɓe. Allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Iri ko heɓaayi ɓe ndenno, sey to wari heɓi on. Ɓe ndenno e ɓe ɗon nder jooɗi jam, e ɓe ɗon nyaama, e ɓe ɗon njara, amman nde ɓe ngari ɓe ɗon jeena e ɓiɓɓe bandiraaɓe maɓɓe, e ɓiɓɓe higo jonde maɓɓe. Sey Allah laamiiɗo waddi mayle nder maɓɓe, Allah laamiiɗo waddi weelo nder maɓɓe. Qala ta'ala, sey Allah laamiiɗo wi: "Walyasta'fifi allazina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullahu min fadli." Ko moye woni heɓaayi ceede ɗe te'irta, to o reena hoore makko har Allah laamiiɗo waddana mo jawdi, waɗana mo ceede ɗe o teerata. Qala Ɗabari: yaqulu Llahu ta'ala: "Walyasta'fifi allazina la yajiduna ma yankihuna bihi nisa an itiyani ma harrama Allahu alayhim min alfawahish." Ko moye woni heɓaayi ceede ɗe teerata, wala no teera, to o munya, to o yaha o jeena, o munya, to o fukkodo e ɓiɗɗo goɗɗo, to o fukkodo e kaaruwaajo, to o fukkodo e debbo goɗɗo ko ɓiɗɗo goɗɗo. Sey Lilaaɗo wi: "Ya ma'ashara shababi, ya onon ɓiɓɓe, sukaaɓe, sembiɗɓe, ɓe ngalaa teegal, man istada'a minkumul ba'ata, fuu keɓɗo no teerata, falyatazawwaj, to o te'a, fa innahu agaddu lil basari, kanjum ɓuri maɓɓuki gite to ngi'a goɗɗo debbo mo ngiɗɗa, caawoɗaa mo, njaha pukkoɗaa e makko, Allah laamiiɗo nattin ma hiite nyande jaango. Wa ahsanu lil farji, kanjum ɓuri reenuki ma njaha njeena, kuma jeenu Allah laamiiɗo haɗi ɗum. Sey wa man lam yastati fa alayhi bisawmi, ko moye woni wala ceede ɗe teera, to e umri e suumaye, fa innahu lahu wija'un, ɗum laatoto fiiki yeeso muɗum. Kul a ɗon suumu, to a nanta sha'awa jeenuki. Allah laamiiɗo reena en, Allah reena ummaatoore Annabi Muhammad, Allah reena ladde, Allah reena wuro. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, bayan karatu da muka saurara da Fullanci ga waɗanda malam ya bayyana sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai wata baiwar Allah da ta aiko da Qur'ani guda biyu, tana fatan a yi addu'a, a yi mata addu'a. To Allah ya san bukatunta, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Akwai wani bawan Allah mai suna Abdulrazak Ishaq, yana bibiyan karatu daga Sweden. Saboda haka ya ce yana bi kullum yana bin karatu, don haka ya aiko da wannan gudunmawa, shinkafa buhu guda da kuma Indomie guda biyu, sa'annan kuma da spaghetti katan guda, da man gyaɗa lita guda 4, da Kilin katan guda. Ya ce shi ma a sa a ba wannan duka, ya ce a sa a kwamitin marayu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan baiwar Allah ta kawo kayayyaki ita ma na marayu, tana buƙatar addu'a. To duka kamar wanda malam ya faɗa, kuma wani bawan Allah ya ba da miliyan 1 domin buga wannan littattafan. Alhamdulillahi, akwai kuma wani bawan Allah daga Abuja, shi ma ce a gaya mishi kuɗin da za a buga nawa ne littattafan. In Allah da za a bayyana mishi kowanne, don shi bugun littafi idan ya yi yawa sosai to kuɗin shi sai ya ƙasa, idan kuma ya yi kaɗan sai kuɗin shi ya yi yawa, ya yi tsada sosai. Saboda haka za mu ga gwargwadon abin da za a iya yi, ko miliyan mutum ya iya bugawa za a yi amfani da su insha Allah ta'ala. Allah ya saka musu duka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka waɗanda suka nemi a yi musu addu'a, Allah ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Mu ma da muke wannan wurin, Allah ka yafe mana, ka biya mana buƙatunmu, ka sanya aljanna ta zama makomanmu. Wannan ilimi da muke karɓa, Allah ka sa mu yi aiki da shi, kar mu zama ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu.
Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya zaunar da jihohinmu lafiya. Wanda suka mutu Allah ya gafarta musu. Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Wanda suke cikin tsanani ko kasuwanci, Allah ka san su, ko wasu abubuwa, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka cire su a cikin tsanani. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghiithu aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.